Mu tana magana akan ayyuka kyawawa cikin watan Ramadan. Ma da wannan damar muke kira da mutane su saka wannan ƙasa ɗin cikin addu'a da kawunan su, saboda halin da ake ciki, abubuwa kamar ƙara cutuwa suke. Duk kowa ya saka ƙasar kuma ya mata fatan alheri. Ku daina faɗan munanan maganganu waɗanda ba su da alheri. Kullum bakin ka ya saba da faɗin alheri kamar yadda manzo Allah yake. Wanda duk ya imani da Allah ya faɗi alheri ko ya shiru. Ka daina yi ma ƙasar ka fatan mummunan abu kuma kana cikin ba inda za ka je. Idan wani abu ya zo ya ritsa ka haka kai a ciki. Don haka ka daina kallon aikin ko wasu shugabanni ko wasu abubuwa. Ka yi ƙoƙari kawai ka yi ta addu'a Allah ya kawo sauƙi, kawo gyara, ba abin da ya gagari Ubangiji. Abubuwan da suka ɓaci fiye da haka Allah ya gyara su, kuma zai iya gyara su, ba wani abin da ya gagare shi. Ba yadda abubuwan suke tafiya, akwai wahalhalu idan ba an tashi an tsaya ba, kuma dole kowa sai ya ɗanɗana wahalar, dole ka tashi cikin dare, ka yi abubuwan da duk za ka yi, ka saka kanka cikin addu'o'i da iyalanka, da ‘yan uwanka da sauran al'umma, sannan kuma ƙasar ka saka ta cikin addu'a. Hudubar ta buɗe da gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala akan ihsaninsa, tare da masa jinjina da kambamawarsa a bisa muwafaƙarsa da baiwarsa na iso da mu cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan. Nan muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya, tare da girmama sha'anin Ubangiji. Nan muna shaidawa lalle Annabi Muhammad kuma bawansa ne, manzonsa ne, tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da sahabbansa da kuma alayensa gaba ɗaya. Bayan haka ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah matuƙar jin tsoro, domin tsoron Allah shine guzurin kowane irin mai bin Allah, kowane irin mumini. Sannan tsoron Allah shine jin daɗin zaɓaɓɓu a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmai, hakika Allah ya saukar da wannan wata da fage ne na bauta ma Allah mai girma, fage ne wanda yake ɗauke da alkhairai iri daban-daban. Ubangiji ya keɓance wannan lokaci da wannan wata ɗin da girmama bayin Allah, karrama su da kuma yafe musu. Ya saukar da mafificin littafinsa a cikin wannan wata ɗin, nan ya farlanta kuma a azumci shi wannan wata ɗin. Wannan wata ne wanda ake tsayuwa a cikinsa da daddare domin yin ibada daga sallar tarawih da sauran abubuwa. Wata ne wanda ake karanta Alƙur'ani a cikinsa mai girma. Zamani ne wanda yake za a ‘yantar da mutane daga barin wuta. Lokaci ne wanda Allah zai yi wa mutane gafara. Dama ce wacce ake amfani da ita wajen yin sadakoki da kyautatawa. Allah yana bibiyar da alheri daga wancan sai wancan, haka Allah yake saukar da alhairai iri daban-daban. Sannan kuma haka Allah yake game rayuwar al'umma da albarka. Idan tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ya zo muku Ramadan, wata wanda yake mai albarka. Allah ya farlanta akan ku ku azumce shi. Ana buɗe ƙofofin sama domin awon ayyukan mutane nagartattu, na ana rufe ƙofar wuta domin kada masu aikin shaiɗanci su fada. Na ana ɗaura shaiɗanu, ana kore su. A wajen Allah a cikin wannan wata ɗin akwai dare wanda yake mafi alheri daga wata 1000, wanda duk aka haramta masa wannan alheri babu shakka an haramta masa alheri mai yawan gaske. Wata ne wanda yake shi ne mafi girma daga cikin watannin Allah, kuma shi ne watan da ya fi kowanne tsarki da ɗaukaka a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sanya wata ɗin ya zamanto fage ne na bautata ma shi Allah, waɗanda mutane suke tsere a cikinsa, kowa yana son ya tsere ma ɗan uwansa da nau'o'i na ayyukan ɗa'a da kusantar Ubangiji. Wata ne wanda ake azumtar watan Ramadan, ake azumtar Ramadan ɗin a cikinsa. Wata ne wanda Allah ya yi wa mutane alfarma da baiwa na tsarkake zukatansu a cikin wannan watan da kuma tsaftacewa dukkan wani kulle-kulle da gaba da kiyayya wanda suke cikin zukatan mutane da hikidu na riƙe mutane da mugunta waɗanda suke ɓata zukatan ɗan adam kuma suke tsiraice da shi a gaban Allah. Watan yana wanke waɗannan abubuwa. Nan kuma wata ne wanda duk wanda ya kuskura ya karɓi wannan wata da aikin sabo, musamman ma yana saba ma iyayensa, musamman ya yanke zumuncin ɗan uwansa, musamman ya ƙaurace ma danginsa da ƴan uwansa, kuma yana faɗan munanan maganganu na giba da annamimanci, har abada har abada wannan ba zai fa'idantu da watan Ramadan ba.
Dan tsira zaɓaɓɓen Allah yana cewa duk wanda bai bar wasu maganganu na kiran ƙarya ba da yin aiki da irin waɗannan abubuwa, Allah bai da buƙatar ya bar abincinsa ko kuma ya bar abin sha. Babu shakka mafi sauƙi akan irin waɗannan mutane na azumi shi da su hana cikin cin abinci kaɗai kuma su hana bakin su sha, amma duk abubuwa da ake buƙata na azumi ba su yin sa. Magabata sun kasance idan suna azumi sukan zauna ne a cikin masallatai, suka ce muna kiyaye azumin mu ne, ba za mu kibar kowa ba domin mu samu mu tsira da ladan wannan azumi. A cikin wannan wata mai alfarma za ka ga masu buri, masu aiki tukuru cikin bin Allah, suna burin sadu da Ubangijin da samun aljanna. Suna ba da salloli guda biyar cikin jam'i a cikin ɗakunan shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Banda wannan suna tsayuwar dare tare da limamai a cikin masallatai. Sannan kuma suna karanta Alƙur'ani karantawar da ake yin ta cikin nutsuwa, da take ba da khushu'i a cikin zuciya, sannan ta ba da dabburi a cikin tunanin ɗan adam. Suna yin sadakoki da dukiyarsu, ko da da ‘yar kaɗan ce dukiyar. Sannan kuma suna biya wa ma'abota buƙata buƙatar su daga cikin dangi na kusa da su ko makwabta. Sannan suna ciyar da waɗanda suke azumi. Dan tsira sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda duk ya ciyar da mai azumi yana da ladan mai azumin ba tare da an tauye ladan wanda ya azumin ba, za a ba shi lada. Suna yin itikafi a cikin ɗakin Allah daga cikin ɗakunan shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wasu ma idan sun samu dama suna sauke wato yin umra. Domin manzo Allah ya ce umra a cikin watan Ramadan tana daidai da yin aikin haji tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna yawaitawa daga zikirin Allah, suna yawaitawa daga addu'o'i, suna yawaitawa da yin istighfari da tuba a wajen Allah. Hakan din yana karfafuwa ƙwarai, musamman ma lokacin da za su yi buɗe baki. Min ai ga mai azumi a lokacin buɗe baki yana da wata addu'a da ba a mayarwa. Haka nan ya zo cikin yankin wato kashi uku na daren ƙarshe. Allah Tabaraka wa ta'ala Ubangijinmu yakan sauko kuma yana cewa wa yake roƙo na in amsa masa a wannan lokaci. Sannan sun ci gaba da ƙara aiki wajen biyayya ga iyaye da kyautata ma iyaye da kusantar iyaye, sannan da nuna ma iyaye ƙauna da kuma tausayi a gare su. Suna kyautatawa zuwa ga matansu da 'ya'yansu, sannan suna kyautatawa ga wajen matansu wajen fuskantar da matansu zuwa ga aiki na alheri. Sannan kalmominsu na magana kalmomi ne waɗanda suke tsarkakakku daɗaɗa wanda Allah ya tsarkake su. Mu'amalarsu kuma da mutane mu'amala ce mai kyau. Suna sadar da zumunci, suna yin sadaka akan mabukata. Makwabtansu ba su rasa su ba cikin ihsanin su da ƙarin alherin da suke kai da kuma sanin halayyar mutane da suke da buƙata domin taimaka musu. Miƙa hannunka zuwa ga taimaka ma fakiri da kuma miskini da wacce mijinta ya mutu ya batta da kuma marayu. Ka miƙa hannunka domin taimaka musu. Wannan ita ce ɗabi'ar nagartattun bayin Allah waɗanda suka gabata suke yi a cikin wannan wata mai alfarma. Yana daga cikin falalar ayyuka bayan kyautata zuciyar ɗan adam da zai yi, ya tsaya ga yin aiki mai kyau kuma ya tsaya ga kiran mutane zuwa ga yin aiki na gari. Duk inda ka ga ana mummunan aiki ko a kasuwa ko a ma'aikata ko a kan hanya, ka yi ƙoƙari ka ga ka hana wannan mummunan aikin ko da da magana ce. Ka yi magana ka ce wannan abun Allah ya haramta shi, ka yi iya bakin ƙoƙarin ka wajen shiryar da wani mutum. Domin kyautatuwar gyara abin da ya ɓaci yana daga cikin ɗabi'ar magabata da suka wuce. Shi yasa ma Alƙur'ani yake cewa ba mafi kyawun magana tamkar wanda ya kira a zo a bi Allah, sannan ya aikata aiki na gari, sannan ya ce kuma yana cikin musulmai masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Ya ku bayan Allah, ku sani wannan wata fage ne na da'awa domin shiryar da mutane zuwa ga kyawawan ayyuka, nasiha tsarkakekkiya, kalmomi na gaskiya, kyawun abun koyi kyakkyawa, aiki da ilimi, tsoron Allah da ɗabi'u. Dukkansu Allah yana son kowa ya siffanta da waɗannan siffofi. Yana cewa wanda duk ya da'awa ya kira wani zuwa ga shiriya ya hana mummunan aiki kuma aka karɓa, wannan mutumin idan ya je ya yi aiki, to wannan da ya hana ko ya umarni yana da lada na kwatankwacin mutumin da ya bi shi aiki ba tare da an tauye ladan wanda ya biyayya din ba na wani abu. Ya kai bawan Allah musulmi, ka kudurce niyya ka saka a cikin ranka Kuma niyya ta gaskiya ba ta munafurci ba, akan cewa za ka hau wasu matakai na daraja a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala gobe kiyama saboda alfarmar wannan wata din. Kuma lalle ne ka tsaya ɗoɗar ka tabbata akan shiriyar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi maka, akan sunnar annabi da ya bayyana maka. Ka fuskanci watan Ramadan da tsarkakakkiyar dukiya ba ta haram ba, domin dukiyar haramun sababi ne na bala'i a cikin wannan duniya, kuma a lahira za a yi maka sakamako da abin da baka so. Sannan kuma tara dukiyar haram yana hana amsa addu'arka, sannan idan ka ciyar kuma ba za ka samu lada ba, tare da cewa an buɗe ƙofofin sama, amma tun da abin da ka ciyar kazami ne, haramun ne, ba za ka samu wannan lada ba. Kai gaggawa Allah ya tsare ka ya kai bawan Allah, kalli kanka da kanka, binciki cikin gidanka da kanka, ka tsarkake dukkan wani abu da ya shafi ciyarwa da za ka yi, da dukiyar da za ka ba wa iyalai a gida, domin ka zamanto tsarkakakke kuma abin da ka ciyar ya zamanto tsarkakakke, har zuwa lokacin da za ka tsaya a gaban Allah da zuciya mai tsoron Allah. A wannan lokaci Allah Tabaraka wa ta'ala zai saurare ka kuma zai amsa maka addu'arka. Babu shakka daidai lokacin suhur magabata suna yin istighfari ƙwarai da gaske, saboda nassin Alqur'ani da yake cewa ai sun kasance kaɗan ne cikin dare suke bacci, sannan lokacin suhur kuma istighfari suke. A wannan lokaci Allah yake karɓar nishin waɗanda suke sun koma gare shi ya yafe musu, da kuma kawar da kai akan waɗanda suka zo sun nemi tuba saboda aikin da suke yi, sannan ya ba ma waɗanda kuma da ba su da shi, sannan kuma ya yi hani akan waɗanda suke masu aikata haram, domin kada su riƙi watan Ramadan ya zama to fage ne na sabon Allah, fage ne wanda ake sake wato idanu a kalli haramu ba daidai ba ne, fage ne wanda ake zuwa a aikata munanan ayyuka, babu shakka ba daidai ba ne waɗannan. Kada ka zamanto waɗanda suke sake kunnuwansu domin jin kaɗe-kaɗe a wannan lokaci. Daga ƙarshe ka sha gubar da ba za ta wanke maka, ko ka sha gubar da ba ta da magani, sai ka tuba da zuwa ga Allah. Ka nisanci wasu tashoshi waɗanda suke yaɗa batsa da abubuwan da ba su dace ba a cikin gidanka. Ka daina bibiyar tsiraicin mutane kana neman laifukansu a cikin kasuwanni ko akan hanyoyi. Babu shakka wasu suna da abokai waɗanda suke zama a majalisi kuma ba Allah ba manzansa, su tsare bakin hanya, duk wanda ya wuce su zage shi. Wannan ba daidai ba ne ga mai azumi. Yana zaune da abokinsa suna ta zance, duk wanda ya wuce sai an yi maganarsa. Aikin su wasa da wargi, aikin su kakaci da dariya da ihu da tafa kafafuwa, ai da tafa hannaye da daga kafafuwa. Ba su san girman yanayin wato lokaci da Allah ya ba su ba, ba su kaddarta wannan lokacin a yadda Allah ya kaddara shi da girmansa, kuma ba sa ba ma Ramadan darajar da Allah ya ba shi. Sun jawo ma kansu bala'i kuma sun sa kansu cikin shakiyai waɗanda Allah ke rubuta su cikin shakiyai. Za su ɗanɗani azaba a lokacin da ba sa so. Shin ma ba ku sani ba ne cewa ai babu wani jin daɗi face daɗin sai in ya zo a cikin bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wani jin daɗi da za ka yi da abin da Allah ya haramta, to zai kai ka ne zuwa ga asara, kuma za ka yi nadama a ranar tashin alkiyama. Yasa Alƙur'ani yake cewa wanda duk ya kawar da kansa daga barin wannan Alƙur'ani, babu shakka yana da rayuwa ta kunci, kuma za a tada shi ranar tashin alkiyama yana makaho. Ya ku musulmai, ɗaya zai ƙauna daga rahamar Allah takobi ne wanda shaitan ke ba wa mutane. Duk aikin da kake aikatawa na muni, ka tabbata kana kai tsammanin cewa Allah zai yafe ma. Idan shaitan ya baka wannan takobi, yana son ya zartar da kai ne cikin mutuwa cikin sabo. Haka nan zaka ci gaba da aikata aikin sabo kana saba ma Allah. Duk yadda bawa ya kai ga aikata mummunan aiki da fajircin da yake yi, Islam yana ce masa kada ya ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji. Tuba tana rusa dukkan abin da ka aikata a baya kafin ita. Komawa zuwa ga Allah yana yafe abin da ka aikata. Wanda duk aka jarabce shi da aikin sabo a cikin wannan wata na Ramadan, to Ramadan ɗin fage ne da tuba da komawa zuwa ga Allah. Shedanu an daddaure su, rayuka kuma an sa su sunkuya suna tawadu'i zuwa ga Allah. Daidai wannan lokaci sai Allah ya kirayi waɗannan rayuka yake cewa, ya ku bayina waɗanda suka munana suka yi munanan aiki a karan kawunansu, kada su ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji, domin Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya, kuma shi ne mai gafartawa kuma mai tausayi. Ya zo a cikin hadisi na kudusi yana faɗin cewa, ya kai ɗan adam, ba za ka kiraye ni ba Kuma ka yi tsammanin rahamata, face sai na gafarta maka, in ji shi Allah, a bisa abin da ka kasance na aiki, kuma ban damu ba, in ji Allah. Ya sake cewa, ya kai ɗan adam, da zunubanka za su kai ƙololuwar sama, sannan sai ka nemi gafara ta, zan gafarta maka ba tare da damuwa ba. Ya kai ɗan adam, yake cewa, da za ka zo min cike da ƙasa da ayyukan kurakurai, amma ka gamu da ni baka haɗa ni da kowa ba, to zan zo maka kuma ƙasar cike take da gafara ta. Yana daga cikin manya-manyan sabubba da suke kawo gafara, bawa ya sani idan ya aikata zunubi, to ya sani ba inda zai koma ya samu gafara sai gurin Allah, domin wani Allah ba Allah ba baya gafara. Kamar yadda Luqman yake ce ma ɗansa cewa, ya ɗan ɗana, sabar ma harshenka, ka saba ma harshenka da cewa Allah kai mun gafara, ka ɗora ma harshenka har ya saba da faɗin haka, domin shi Allah a gare shi akwai wasu awowi wanda in an roƙe shi baya mayar da wannan roƙo ɗin, duk wanda ya roƙa za a bashi. Yana daga cikin alamar tuba ka yi kuka akan abin da ka aikata na munanan zunubai, ka ji tsoron haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ka kiyaye kada ka sake afkawa cikin wani zunubi, kuma ka ƙaurace ma abokanka masu munanan ayyuka waɗanda suke umurtanka da abubuwa na sabon Allah, sannan ka lizimci bayin Allah nagartattu salihai waɗanda suke aikata aikin alheri. A cikin wannan wata ɗin akwai wata jama'a, group masu yawan gaske wanda suka fuskanci Allah da tuba. Abin da suke nema shine afuwar Ubangiji akan zunuban da suka aikata. Ka yi ƙoƙari ka kasance ɗaya daga cikin irin waɗannan jama'a. Babu wani abin da ya fi daɗi kamar a ce ka fara Ramadan da tuba, kuma kana tuba a cikinsa, kuma za ka ƙare da tuba, kuma ka fara shi da komawa ga Allah, kuma za ka ƙare da komawa ga Allah. Da yawa daga cikin waɗanda suke masu tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da yawa waɗanda suke neman suke istighfari daga zunubansu, suna masu nadama akan abin da suka aikata. Ka kasance ɗaya daga cikin irin waɗannan. Ya ke ‘yar uwata mace musulma, ka kasance a cikin wannan wata mai albarka, ya zamanto wata santa ne wacce take shiryar da mai gidanta, kuma take shiryar da ‘ya'yanta, kuma take shiryar da makwabtanta, kuma take hura wutar alheri domin gano hasken da yake tabbatuwa a cikin wannan wata. Ya zamanto mai kwaɗayi da ɗabi'u masu kyawu, ya zamanto mai zubar da ɗabi'un da ba su da kyawu, ya zamanto mai ji da kanki akan bin Allah, wanda za ki yi tsayuwar dare domin bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Yi ƙoƙari ki ɗaga darajarki a gurin Allah da ɗaukakar ki, zamanto mai tsare kanki da mutuncin kanki. Kada ki saurari waɗanda suke kawowa tunani na marasa lafiya, ma'ana rashin lafiyar zuciya, waɗanda zukatan ba su da kyawu, kuma ki nisanci mummunar magana, ki nisanci gasawa ko mai gida ko ‘ya'yanki munanan magana a cikin wannan. Ki zama mai kira zuwa ga Allah, ki zama mai tausayi ga mai gidanki, dukkan abin da ya samo ki sarrafa shi. Sannan ki saka sutura ta kunya da mutunci, ki fuskanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ki daina taƙalidanci da kafirai fajirai waɗanda suka zamanto sun yi jifa da siffofi waɗanda Allah ya rufa musu asiri, suka fito da tsiraicin su a fili, wanda mutane in sun gan sai dai su kawar da kai saboda tsiraici da bayyanar da abubuwa. Kada ki zamanto irin waɗannan. Ki tsoron Allah, ki kasance cikin a ki tsoron Allah, kada ki kasance wato cikin waɗanda shaiɗan ya naɗa musu igiya ko tarko kuma ya kama su a cikin waɗannan ranaku masu falala. Saboda haka ki siffantu, kada ki siffantu da siffofi wato na tsiraici, na bayyanar da tsiraici. Ki nisanci dukkan munanan ƙawaye. Ki zamanto kina zaune cikin gidanki yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ki zauna. Sannan kuma ki nemi wato sutura ta musulunci da imani da tuba zuwa ga Allah. Ki nisanci dukkan wasu abubuwa, misali shigewa kasuwa ba tare da dalili ba. Babu shakka mafi sharrin gurin zama a duniya shine kasuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana kishi akan dokokinsa, baya so a yanka masa su, baya so a ƙetare musu su, sannan kuma kamunsa yana da tsanani. Sannan kuma idan Allah ya ɗauke miki suturar mutunci, to Allah zai kunyatar da ke ko da kina cikin gidanki. Yi ado da ado irin na addini, wato ki zamanto kin yi kwalliya da kwalliyar sutura. Sani dai cewa rayuwa wato ‘yar kaɗan ce, sannan taro mutane kuma ranar tashin alkiyama al'amari ne mai tsananin gaske. Muna neman tsari a wajen Allah daga shaiɗan abin jefewa daga rahama. Wata Ramadan wata ne wanda Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa, kuma shiriya ce ga mutane da hujjoji a bayyane da shiriya, kuma rarrabewa tsakanin abin da ba daidai ba da abin da yake daidai. Wanda duk ya halarci wannan wata daga cikin ku ya azumce shi, Wanda ya zamanto ba shi da lafiya ko yana kan tafiya, ya ƙididdigo kwanakin da ya tafiya ya rama su a wasu lokutan. Allah ya ce ina nufin ku da sauƙi, ba na nufin ku da tsanani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce domin ku cika ƙididdigar wannan wata kuma domin ku girmama ni a ban bisa abin da na shiryar da ku, domin ku samu shiriya ta da gode mun, inji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmai, ku sani duniya dai tana karewa da farin cikinta ko bakin cikinta, duk abin da ya faru sai ta kare. Sannan kuma a sani rayuwa suna karewa duk da tsawonsu ko kuma gajartarsu. Sannan za a koma wajen Allah, kai kana daga cikin waɗanda za su koma zuwa ga Ubangiji domin karɓar sakamako. Da yawa daga cikin mutane waɗanda suka saurari wannan watan Ramadan ya iso da kyakkyawar niyya da kuma niyya wacce take mai ƙarfi akan za su yi aiki, amma sai ga mutuwa ta musu gaggawa kuma ta tafi da su, ba su zo su Ramadan din ba. Sai da Allah ya kawo ka, lalle ne ka gode ma Allah, ka samu kanka cikin jama'a da Allah bai raba ka da wannan wata din bai kawo ka. Buɗe sabuwar takarda fara sal wacce take mai haske da kyawawan ayyuka, wanda Ubangijinka zai yi fari da kai, wato zai yi farin ciki da kai. Ka sake sutura, ka lulluɓe, ka tuba a munanan ayyukanka da suka wuce, wanda da ka manta da su, wala Allah kuma Allah bai manta da su ba, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye su akan ka. Ka tuba zuwa ga mai karɓan tuba mai rahama shine Allah daga dukkan wani zunubi ko kuma jinkan jirkintawa na rashin yin aikin alheri ko kuma aikata aikin kurakurai. Kai ƙoƙari ka ribanci wannan lokaci na alheri ta hanyar jaddada ayyuka da tuba zuwa ga Allah tare da aikata ayyuka nagartattu da komawa zuwa ga Allah da kuma kuɓuta daga dukkan munanan ayyuka, ka canza su zuwa ga kyawawan ayyuka, ka yi aiki da irin waɗannan al'amura, kuma ka nemi tuba akan abin da ya wuce na taƙaita aiki da baka yi ba a baya. Sannan ka yi ƙoƙari ka roƙi Allah ya sarrafar da hukuma ko abin nan ko zunubi ko kuma hukunci na wuta akan abubuwan da kake aikatawa na daga kurakurai. Idan kai haka, Allah za ka same shi mai tuba ne, mai karɓan tuba ne, kuma mai gafara mai tausayi. Mai wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi aminci da amintaswa a bisa manzanka da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi shi da kyautatawa. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai, ka kaskantar da makiyanka, makiyan addinin ka, makiyan musulmai. Allah ka gafartawa musulmai wato zunubansu, ka kuma kankare musu munanan ayyukansu, ka karɓi rayukansu suna musulmai. Allah ka karɓi azumin mu ya Allah, Ubangiji ka karɓi ruku'un mu ya Allah, ya Allah ka karɓi addu'o'in mu ya Allah, karatuttuka da muke Allah ka karɓa ya Allah, Ubangiji addu'o'in mu ka amsa, Allah sujudar mu ka amsa ya Allah. Ubangiji kai ne mai afuwa kuma kana son afuwa, kai mana afuwa ya Allah. Ya Allah muna roƙonka aljanna, ya Allah muna roƙonka aljanna, ya Allah muna roƙonka aljanna, ya Allah muna neman tsari daga wuta, ya Allah muna neman tsari daga wuta, ya Allah muna neman tsari daga wuta. Ya Allah ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe a keɓance tare da Najeriya gaba ɗaya, gaba ɗaya Ubangijin talikai. Allah ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, tseratar da mu daga azabar wuta. Wa qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.